Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ga wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci, amma ga janibin masu sha'awar koyan rubutun Alƙur'ani, kama a ce satu kenan. To abin da za mu yi magana a kansa shine bambanci tsakanin tanwini mai alif da tanwini mara alif. So da yawa idan kalma ta yi faɗuwa guda biyu, sai ka ga an aje mata alif gabanta. A wani lokacin kuma za ta yi faɗuwa biyu, amma sai ka nemi alif ɗin nan sama ko ƙasa ka rasa, ya aka yi can ya samu nan ya samu. Da yawa daga cikin masu rubutu wannan yakan rikita su ƙwarai da gaske. To abin da ke aukuwa shine da yawa daga cikin kalmomi idan suka yi tanwini, ma'ana tanwini shine faɗuwa, suka yi faɗuwa biyu, akan sanya alif tabbatacce lallai a gaban wannan tanwini. Da yawa kalmomi idan suka yi tanwini, suka yi faɗuwa biyu, ana sanya alif tabbatacce a gabansu. A kuma wani sashi na kalmomin ba a sanya alif a gaban tanwini a sanda kalma ta samu faɗuwa guda biyu, to wannan alif ɗin akan kawar da shi, ba za a tabbatar da shi ba a wani sashin. To menene ƙa'ida? Ya ake lamarin ya zama haka? Meye dalili? Meye sila? Meye sababi? To ɗan uwana ɗalibi mai koyan rubutu, ka sani al'amarin sassauƙa ne wajen fahimtarsa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ga yanda abin yake. A duk sanda alif ya zamo kafin alhamza, matuƙar alif ya zamo kafin alhamza, ka sani to wannan kalma ba za ta ɗauki alif ba a gabanta, ba a sanya mata alif. To wannan jawabi na waya za a fahimta kamar ya ina misali yake. Ga misali, kamar ka ce masa'an, masa'an. Kaga kafin wannan alhamza an, ai alhamza ce, kafin ita ba alif ba ne ba. To don haka ba za ta ɗauki alif ba a gabanta. Lallai gaban wannan tanwini ko gaban wannan alhamza ba za a ɗora alif ba. Matuƙar kafin alhamza alif ne ya gabace ta, to ka sani kawai wasu lusula biyu za ka ɗora, amma ba ruwanka da ajiye alif. Irin su bina'an, allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an. Bina'an, wannan alhamza da ta yi tanwini biyu a samanta ba za a aje mata alif ba, saboda me? Kafin ita, gabaninta alif ne. Ga yanan bina'an, ja alif ko, sannan sai hamza. Irin su haba'an, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Haba'an, wannan hamza din mai tanwini in ka sanya alif gabanta kayi kuskure, masana za su ce a ɗauke shi, saboda mai bayanta alif ne. Da fatan ana fahimta, Allah ya fahimtar da mu. Wannan kenan. Amma kau idan ya kasance kafin wannan alhamza harafi ne wanda ba alif ba, ma'ana harafin da ba alif ba shi ya gabaci alhamza, akasin kalmar da muka fita kenan. To nan kau mai rubutu dole ne ya tabbatar da ya ajiye alif a gaban wannan kalma tilas. Da fatan an fahimta. Idan ya zamana cewa harafi ya zamo kafin alhamza wanda wannan harafin ba alif ba ne ba, to lallai tanwinin nan za a aje masa alif a gabansa tilas. Kamar ka ce juz'an ko thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'an ko irin su bada'an. Kaga an ajiye alif saboda me? Bayan alhamza, ma'ana kafin ita zaira muka samu, ba alif ba ne ba irin jawabin da ya gabata. Don haka za mu ajiye alif lafiyayye zaunanne dirshan.
To insha Allah tabaraka wa ta'ala haka abin yake. Da fatan wannan ɗan gajeren maudu'i zai amfanar, zai ƙara haske ga 'yan uwa ɗalibai. Allah ya ƙara mana haske fi duniya wal akhirah. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. Kar a manta da subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan maudu'i ko darasi da zarar mun ɗora zai sadu da ku kai tsaye insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu yi ni lafiya. Wassalamu alaikum, masha Allah.